To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yara miliyan 2 na fama da ƙarancin abinci a Yemen, ga kuma annobar kwalara da ke ruruwa. Muna nan ta da rahoto na musamman. An zargi Ethiopia da zama inuwar giginya bayan ta sayar da dubban ton ɗin masara ga ƙasashen waje, alhali ko gida na fama da bala'in yunwa. Akwai kuma hira ta musamman da wata 'yar jarida daga arewacin Najeriya wadda ta lashe kyautar BBC ta Komla Dumor ta wannan shekara. Ƙasar Yemen na fama da matsala mafi muni da ta shahi bil'adama a duniya sakamakon yaƙi da kuma annobar cutar kwalara da ke ƙara ƙamari. Yara miliyan 2 na fama da matsanancin rashin abinci da magunguna. To BBC ta je ƙasar ta Yemen shekara ɗaya bayan ziyarar da ta kai can. Tun farkon wannan rahoton na Badriyya Tijjani Kalarawi da za ku gani, akwai wasu hotunan da za su iya tada muku hankali.
Wannan shine Salim. A shekara guda da ta wuce, waɗannan hotunan nasa sun nuna irin wahalar da ake sha a Yemen. Yanayin da yaron mai shekaru 8 a duniya yake ciki ya girgiza duniya kuma ya nuna cewa yunwa aba ce ta zahiri. A wancan lokacin akwai yara sama da 350,000 da suke fama da matsalar Salim. A yanzu yawansu ya kai miliyan 2. Bayan shekara guda kuma, BBC ta sake kai ziyara ƙauyensu wanda ke kan gaɓar teku, kuma wannan shine yankin da lamarin ya fi muni a ƙasar. Wannan shine Salim a yanzu. Tallafin gaggawar da aka bashi shine ya ceci rayuwarsa, sai dai baya girma sosai, sannan rashin abinci mai gina jikin ya taɓa ƙwaƙwalwarsa. Ba zai taɓa yin rayuwa kamar kowane yaro mai lafiya ba, kuma har yanzu ana tsananin buƙatar abinci a gidansu. Mahaifiyar Salim ta ce, "Ina shan shayi da biredi idan har na samu, a wani lokacin kuma shayi kawai nake sha a rana," in ji ta. A wajen gidansu kuma abokan Salim ne da maƙwabtansu. Mutane na shan wuya ga kuma yunwa a nan, suna kuma dogaro ne akan kamun kifi shekara da shekaru. Amma yanzu fita zuwa teku wani al'amari ne da ke yin barazana ga rayuwarsu. Ana yawan kai hare-hare a kan kwale-kwalen fararen hula. 'Yan Saudiya dai na ikirarin cewa jiragen ruwan da ke fasa ƙaurin makamai kawai suke kai wa harin. Amma hare-hare irin waɗannan sun jefa ga baki ɗaya ƙauyukan cikin fafutukar neman abinci.
To idan kuna buƙata, za ku iya samun wasu bayanan akan halin kakanikayen da Yemen ɗin ke ciki da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ethiopia tana fuskantar ɗaya daga cikin hwari mafi muni a shekaru da dama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da miliyan 8 ke fuskantar yunwa a ƙasar. To amma duk da haka sai gashi gwamnatin Ethiopia ta ƙyale an hita da dubban ton ɗin masara zuwa makwabciyar Kenya da sauran ƙasashen gabacin Afirka. Ga dai Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Watannin da aka shafe ana fuskantar tsananin ƙarancin masara ya tilasta wa Kenya neman taimako daga wasu ƙasashen, inda take shigo da abincin da ake ci a ƙasar daga ƙasashe kamar Mexico da Afirka ta Kudu da kuma Zambia. Wannan ayarin motocin abincin su ne na baya-bayan nan da suka iso zuwa kan iyaka daga makociyarta Ethiopia. Wannan kuma wani mataki ne na gajeren zango da ake ɗauka domin sauƙaƙa farashin masarar da ya tashin goron zabi. Amma ba Kenya ba ce kaɗai ta ci moriyar masarar da ƙasar Ethiopia take fitarwa. An kiyasta cewa an fitar da tan 500,000 a bana zuwa wasu ƙasashen gabashin Afirka da ke fuskantar matsanancin fari, wani lamari da ita kanta Ethiopian take magancewa yanzu. Hukumomi a Ethiopian dai sun miƙa ƙoƙon bara kuɗi kusan dala biliyan 1 domin taimakawa mutane fiye da miliyan 8 da ke fuskantar yunwa a ƙasar bayan rashin ruwan saman da aka fuskanta. Amfanin gona dai ba su yi kyau ba. Gwamnati dai ta yi ƙoƙarin kare kanta game da dalilin da yasa take fitar da abincin da ake buƙata.
Because we are neighboring countries, because even we.
Abin da ya sa shi ne mu makwabta ne, kuma muna ma da mutanen da suke magana da harshe iri ɗaya a wuraren Borana.
Wannan wani abu ne da gwamnatin Kenya ke goyon bayansa.
But for me, I want
Ina son na gode wa mutane da kuma gwamnatin Ethiopia saboda sun kawo mana ɗauki a lokacin da muke cikin wahala.
Ƙwararru dai na gargaɗin cewa har yanzu Ethiopian bata fita daga cikin matsalar da take ciki ba, kuma a lokacin da ƙasar ke fuskantar ciyar da al'ummarta, har yanzu ba a ga ko wannan taimakon da take baiwa makotanta ka iya janyo mata ƙarin matsala ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A jawabinsa na farko a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Shugaba Donald Trump ya yi tsokaci akan haɗuran da ake fuskanta daga ƙasashe marasa ɗa'a. Ya kira shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un mutum mai wasa da roka, sannan ya bayyana gwamnatin Iran a matsayin mai mulkin kama karya da cin hanci, wadda kuma ke kai ta'addanci zuwa ƙasashen waje. Babban alkalin Kenya ya ce alkalan na ƙara fuskantar barazana tun bayan da kotun kolin ƙasar ta soke zaɓen da aka yi wa shugaba Uhuru Kenyatta a kwanan nan. Ya yi kalaman ne bayan artabin da aka yi yau tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga nuna adawa da kotun kolin, yayin da take shirin bayani kan dalilanta na soke zaɓen. To watakila wasu kun san Amina Yuguda, wata 'yar jarida mai aiki a gidan talabijin ɗin Gotel a jihar Adamawa, Najeriya. To ɗazun na anan London aka miƙa mata kyautar BBC ta Komla Dumor ta bana. Shekaru 3 kenan dai da Komla Dumor, hitaccen ɗan jarida BBC, ya rasu hakanan kwatsam. Amina Yugudar za ta kwashe watanni 3 a nan BBC. To kama a miƙa mata kyautar na yi hira da ita. Na fara da tambayar ta yadda ta ji da lambar yabon.
Gaskiya lokacin da aka gaya mana ce wannan lambar yabo ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda a cikin ƙasashe kusan 54 a Afirka aka zaɓi ɗan jarida guda ɗaya a ce aikinka da kake ayyukan da kake yi ya dace a baka lambar yabo, ai ba ƙaramin abu ba ne. Na ji daɗi sosai sosai.
To a ganin ki me yasa daga cikin dukkan 'yan jarida Afirka ƙasashe 54 aka zaɓe ki aka baki wannan kyauta ta Komla Dumor?
Ina ga a cikin irin ayyukan da nake yi, in an duba yanzu yawancin labaran da suke fitowa daga arewacin Najeriya ba masu daɗi ba ne. Amma ni irin rahotannin da nake yi ya shafi rayuwar gargajiya, rayuwar mutane wanda a waje ba a gani. Don mutum bai taɓa zuwa Najeriya ta arewa gaba ɗaya musamman yawanci za a ɗauka kullum ana cikin yaƙi ne. Amma ni ban ɗauki labari akan wannan abu. Na zo na yi aiki akan yanayin rayuwar mutane, ana zaman lafiya da kuma abubuwan gargajiya da al'adun mutanen wajen.
To a lokacin kwas ɗin da zaki a nan London, waɗanne irin abubuwa ne zaki?
E to zan zagaya sassa daban-daban ina koyon aiki, saboda ni a rayuwana ina ga kullum mutum zai iya koyi wani abu. Kana cikin karatu kullum, rayuwa ita karatu ce ai rayuwa. So ba wai zan zanna kawai in ce na iya, a'a babu. Zan koyi yadda BBC take ayyukansu da kuma yadda ake aiki da kayan aikin na zamani.
To bayan wannan kuma sai me?
Wato ina ga yanzu ma ne aiki ya fara. Don BBC ta buɗe min hanyoyi daban-daban da zan ci gaba da ayyukan jarida. Sannan kuma abubuwan da zan koya a nan zan je in ci gaba da aiki. Sannan kuma na san cewa aikina zai gyaru nan gaba saboda abubuwan da na koya a nan. A yadda nake labari na a da, ai zai fi kyau akan na da.
Amina Yuguda kenan. To a fagen wasanni ana karawa sosai a daren yau a gasar cin kofin League ta Ingila. Daga cikin wasannin, Tottenham na bugawa da Barnsley a filin Wembley, Leicester kuma na karɓar bakuncin Liverpool, sannan Crystal Palace tana karawa da Huddersfield Town. Kawo yanzu ba wanda ya ci ƙwallo tsakanin Tottenham da Barnsley, haka ma tsakanin Leicester da Liverpool. Amma Crystal Palace ta ci ƙwallo ɗaya, Huddersfield kuma tana nema. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi-ɗuminsu a Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu Ashatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.